Akwai azumin da ake na nisfu Sha'aban, shine 15 ga watan Sha'aban. Muna kyautar zaton wataƙila ya kasance gobe ne, 15 ga watan Sha'aban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaita da yin qiyamul layl a daren nisfu Sha'aban da kuma wayar gari da yin azumi. Yana cewa da duk da wannan fadailul a'mal, hadisan da suke magana a kansa hadisai ne wanda yake malamai sun yi maganganu a kansu wurin rauninsu. To ala ayyi halin, malamai sun yi haɗu akan in dai aiki ne na fadailul a'mali, to ya halasta a yi aiki da hadisi da'ifi, a yi aiki da hadisi da'ifi don kwaɗaitarwa mutane su yi aiki managarci. An ce Allah subhanahu wa ta'ala yana yanta bayi da yawa a wannan daren. Don haka kada ka bari wannan daren ya wuce maka a arha. Ka tashi cikin daren nan kai ta addu'o'i. Ga wanda zai iya karanta Alƙur'ani, ana so bayan sallar magriban nan mutum ya karanta suratul Yasin kafa uku. Duk kafa ɗaya sai ka gaya wa Allah buƙatarka. Duk kafa ɗaya ka gaya Allah buƙatarka. Duk kafa ɗaya ka gaya Allah buƙatarka. Sannan bayan haka, idan dare ya yi, mutum ya tashi ya sallah ko da raka'a uku ce ta nafila, ya gaya wa Allah buƙatarsa. Don wannan daren Allah baya mai da addu'an wanda ya roƙa. Duk abin da ka roƙa, Allah na amsa. Shubuhan da ta shigo shine azumin da za a wayi gari gobe Juma'a, saboda hadisin Sayyidatuna Juwairiya ko Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurinta, sai yake cewa da ita ranar Juma'a ne, sai yake tambaye ta shi ya take cewa da shi, "Ya Rasulullah, ina yin azumi." Sai ce da ita, "Asumtul ams, shin kin yi azumi jiya? Ma'ana jiya Alhamis kin yi?" Qalat la, ita ce, "A'a, ban yi azumi." Sai ce da ita, "A turidi na gada, shin kina so gobe ma zaki?" Sai ta ce da shi, "A'a, ba zan yi ba." Sai ce da ita, "To ki karya shi, saboda ba a keɓantar ranar Juma'a da yin azumi." To wannan wata ƙadiyya ce ta zo, ba an keɓance ni da ranar da yin azumin ba ne ba, a wata ƙadiyya ce wacce ta biyo, kuma gashi an dace ranar Juma'a ne. Ba laifi ba ne dan mutum yayi, ba laifi ba ne dan yayi, ya halasta. Bismillah, wanda Allah ya hore wa samu yayi, wanda kuma yake ganin ba zai iya ba, to Allah ya hada mu cikin lada.